Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Sayyida Sadiya Haruna. So yau ina so in yi magana akan society mu gabaki ɗaya, abin da yake faruwa. Kuma akan karan kaina, I want to say my opinion. Abin da yake faruwa shine, kamar yadda kuka san, shagona yana Gadangami Complex a nan Kabuga, kafin nan kawo kada idan kana bi ta Tal'udu. Babu masu signboard a gurin irin a gaban titin haka, sai mu biyu ne da wata mata mai abinci. Ganawa ganata, sai kuma waɗanda muka sa a sama. To duk wani kuɗi a plaza nan da za a tambaya, ko na gadi ko na shara ko na me ko na me, in an zo an tambaya, saboda kuɗin bai taka kara ya karya ba, I will pay it immediately. Da kuma mun samu rashin wuta na kwana wani na kwana na wata 2, ina gan ba in bai wata 2 ba zai kusa wata 2, but a month plus ko wata 2. So muna biyan kuɗin maja, I've never skip it. Muna biyan kuɗin wuta, muna komai. But the most funny thing is that bana shago sai wasu sun zo. Sorry, excuse me. Na farko kenan ina shago, wani idan kuka gan shi, wani ɗan datti ƙazami, idan ka gan shi daga kafa har kasa zaka tsammani ma irin yan kidnappers ɗin nan ne. Sai ya zo ya ji ni in ina shago, confirm zaka ji ina ji kasida. Sai ya zo ya same mu, wai a kashe kasidan nan. Na ce, "Are you okay? How dare you come to my shop, my own shop, kuma ka bani order in bi, and you are expecting me in bi order ka?" Ina so ma mishi maganan ya ji da kanshi, sai na kashe. Sai na ce, "Who are you?" Wai ni ne daga state government, menene menene, mun zo ne mu karɓa kuɗin revenue ne ko me suke cewa. Sai na ce a'a, mu a plaza na duk abin da za a yi zuwa ake yi a haɗa kuɗi a yi, kuma duk abin da ake ce ana biya ina biya, ban taɓa skipping ba. So I don't know you, how do you want me to know? Wai this is my ID card. Ya nuna min wani ID card ma ban ma san me ID card ɗin ke faɗa ba. Na ce, bawan Allah, kawa Allah ka bar shagona, saboda da yanayin da ya zo min ma, word ɗin shi na farko, it annoy me, irin ya ɓata min raina, ya sa ma bana ma ji duk abin da yake faɗa. Na ce ka fita a shagon nan, ba ka ba duk abin da ya faru ka ja kanka. Ya tafi bai kuma zuwa ba. To na san dai da daga state government ne an turo shi ko abu ne na gwamnati na menene, definitely he must come back again. He did not come back again no, har kusan wata ɗaya da wani abu. Kawai sai wani a shagon mu ya zo a cikin plaza mu, sai ce, "Sayyada, eh, ana biyan kuɗi, kuɗin komai na menene ma, I don't, ko kuɗin state government ne ko na haraji ne ko menene, I can't tell, na manta." Ya ce wai aka ce kowane shago su ka naira dubu ishirin ishirin, amma sun roke su yanzu kowane shago ana bi ana karɓan 2,000. So what is 2,000? So I don't have cash with me, sai na mishi transfer immediately. Shikenan an wuce gurin. Ba na shago sai wasu sun kara zuwa. Kawai suna zuwa sai suka samu kanina da yariyan shagona. Ina mai shagon nan? Aka ce bata nan. To ku ce mata ta cire signboard ɗinta. A'a, ban gane ba. Ta cire for what reason? Ta cire saboda bata biya kuɗin haraji ba ne ko kuɗin revenue ne ko menene? I can't tell, wai ban biya ba. To idan ma a ce ana biya, ina biya, ba wai bana biya ba, amma a ce ina biya, ana biya, ba haka ya kamata ka zo ka ce wai a cire ba. A'a, muna biyan kuɗin kaza fa wata, ya kamata a biya kuɗin kaza, fine. Ni kuma sai in ji kani na, a'a, mu fa ba za mu cire ba saboda ba mun ba ne masu shagon. Sai na da sai suka gaya mu, na cewa ba ku karɓa phone number shi ba? Suka ce sun karɓa. Sai na ce to ku ban phone number shi. Sai da suka ban phone number shi sai na kira. Na ce kana magana da Sayyida Sadiya Haruna wacce take Gadangami Complex. Okay, eh, mun zo yawa, ki cire signboard ɗin nan fa. Na ce a'a, in cire for what reason na? Eh, ki cire saboda akwai wani dubu ashirin ashirin da ake biya kuɗin signboard, kuma ke baki biya ba. Na ce ashirin ashirin, eh. Sai na kashe waya na, ban ce mishi komai ba. Ni kuma dama ba a samu na a waya, sai dai ni in kira mutum a waya. Akwai wata mai abincin da muka sa signboard ɗinmu yana kallon juna, sai na je na tambaye ta. Na ce wai ni nawa kike biyan kuɗin signboard ɗinki ne? Ta ce haka fa suka taɓa min kwanaki. Na ce me suka miki? Suka zo suka sa ni a gaba wai in cire. Na ce nawa kika ba su? Ta ce abin da ya raba da su shine 2,000. Ba ta nan, akwai allanta, kuma tana kallon bidiyon nan ta san haka na muka yi da ita. Na ce shi kuma yana kira min 20,000. Me ka samu?
Me ka siyar da har zaka biya 20,000? Ban kuma mishi magana ba. Ina zuwa kawai sai na gan sun lillika mun wani farin sticker wai "Remove it, remove it, remove it, remove it." Abun kuma is very annoying. Irin in ma akwai abin da za a biya, why not ka zo min ka ce min wace ka za ki biya, a biya shi? But you are threatening me to remove it, and I'm not the only one in that complex. Kawai ina zuwa da mota na sai na gani a gaban signboard ɗina "Remove it, remove it." Sai ni kuma na je na ciccire paper. Sai na ce, "Let the worst happen." Na ciccire paper, ba ce komi ba. Shikenan, sai yau ɗin nan ina kwanciya, dama ina fama da ciwon kai, na ce ba zan fita da sauri ba. Na sa waya na a silent. Yajin shago na ta kira na da office line ɗina. I did not pick it. Sai wuraren ƙarfe 12 da wani abu sai na pick. Na ce mata kaina yana ciwo, ban fita ba. Ta ce ai mutanen nan ne sun zo, wai sun cire signboard, waye waye, sun ciccire gabaki ɗaya duka uku. Dama ina da signboard a gaban shago na, ina da shi a gurin irin kan step, kuma ina da shi a kasan bakin titi. Wai sun ciccire duka. Na ce signboard ɗin kawai suka ciccire ba? Ta ce min eh. Na ce to ba matsala, ba damuwa, cin da signboard ne kawai. Ni kaɗai fa a plaza can, only me. Kuma idan a ce kuma duk wani ɗan plaza nan zai min kyakkyawan shaida, ba abin da za a ce sayyada ana yi na kaza na kuɗi. I will give them immediately because honestly I'm more than that. I'm more than that. But to wannan abin da ya faru, just only me oh, only me. The reason da nake wannan bidiyon shine, idan ma akwai wanda ya turo ka ne, dan na san gwamnati ba za ta taɓa ta yi bringing ɗin lead, how will I say it? Gwamnati ba za ta taɓa ta yi bringing ɗin mutum da yana trying to bring up himself ba. Gwamnati ba za ta taɓa bringing ɗin shi down ba. Idan ma an turo ka ne, ko daga ina kake, I don't even know the person no. The most funny thing, I don't even know the person. In ma an turo ka ne, in ma an turo ka ne, to na ce maka back to sender, saboda ka ji tsoron wanda ya riƙe Allah da manzansa. Tun ina advert ina, ka taba jina na advert da signboard? Number one kenan. Ban taba advert da signboard ba. Sannan signboard ɗin nan ba shi zai sa abin da Allah zai ce zan samu a rana ya sa wai saboda babu signboard ba zan samu ba. Insha Allah, I don't want anything like fight oh. Zan iya in kai karan duk wanda ya mun wannan abin, saboda ka sa ni asara. Na farko na signboard abin da muka sa na bakin titi, almost 25,000. Na gurin upstairs 16,000. Na saman kan wannan dina shago na 8,000. Akan common 2,000 ka yi destroying din abin kusan 50 something thousand ko 50,000. I will not fight you. Ba zan kai karanka ba. I have the right to do so, but I'm not going to do it. But all I can say is that idan an turo maka ne, ka ce ta annabi ta fi karfinsu, saboda ka ji tsoron wanda ya riƙe Allah da manzansa, okay? Ba zan sa signboard ɗin ba, and God will keep blessing me akan idanku. I'm saying it. God will keep blessing me akan idonku. Any disappointment is a blessing. This thing that happened to me, honestly, idan na ce ya bani haushi, bai bani haushi ba. Irin kawai dai ina kara gode ma Allah da bai wanda ya min ake min hasada. Saboda sai mutum ka kai ka za a maka hasada. Yaushe na je plaza, yaushe na buɗe shagon? Shago na a Lagos, ka je ka duba, yana cikin lungu ne. Amma idan ka ga yadda mutane suna cika, babu signboard, babu komai. A cikin lungu ne yake. Mutane da rushing it suna zuwa. Ga phone number. Idan mutum yana son zuwan guri na, he will call our office line mai 09077600210. Zai zo. Signboard ɗin ba shi ba ne yake sa ni in kai inda kake tsammani. You remove it without signboard, I will make it, inshallah. And I'm not going to put any signboard again. And in your presence, akan idonku, you see how God will keep blessing me. Tunda ni kaɗai ne a plaza nan. Ni kaɗai. The only Queen Sadi Skincare ya tsole muku ido. I have nothing to say. Kuma ina kira ma gwamnatinmu da dan Allah dan Annabi su duba wannan abin.
Su duba wannan abin su dinga. Na san wasu da dama ma suna samun wannan issues a wasu plazas, amma mu a plaza mu muna da haɗin kai, saboda komai an ce za a yi zuwa ake kawai a haɗa kuɗi a biya. Amma the only Sadiya ta sole muku ido. Gwamnati mu su duba wani abin da Allah, kar a gan youth is trying to bring up himself down, ku zo kuna kuma discouraging din shi. You people are trying to bring him down. Idan mutum baya aiki, you people will call it jobless. Idan mutum yana aiki kuma sai ku ishe shi wai kuɗin haraji, kuɗin government, kuɗin menene, kuɗin menene. Kuma ba ma haka ba, the most annoying thing, if they will come to you, babu manners of approach. Why? Eh, that's all I can say. Aniyan ku ya biyu ku. I'm not putting any signboard, balantane ma mu kara samun matsala da wani. Babu ruwana. I'm not putting any signboard. Wanda ya san shagona ya sani. Kuma alhamdulillah, wata na nawa kuma ya karɓo gurin. I have nothing to say. Wallahi sai ka kai ka za a maka hasada. So do have a lovely day.